Allah ya ce shaidan maƙiyinku ne mabayyani, ma'ana maƙiyinku ne na gaske, fattakiduhu aduwa. Allah ce to ku riƙe shi abokin gaba da gaske. Innama yad'u hisbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Allah ya ce iyaka yana kirar jama'arsa ne don kawai su zama 'yan wuta, da'awarsa zuwa wuta ne. Duk wanda ya amsa mishi, annabi ya ce wuta zai jefa shi. Allah ya tsare mu. To yau za mu tashi a farkon aya ta 9. Allah ya mana jagora. To sai Allah ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. والله الذي أرسل الرياح فتثير سحابا فسقناه إلى بلد ميت فأحيينا به الأرض بعد موتها كذلك النشور.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wallahu alladhi arsala riyaha, Allah shine yake turo da iska, fatuthiru sahaban, wannan iskan Allah ce sai ta je ta motsa girgije, ta kada hadiri. Fasuqnahu ila baladin mayyitin, Allah ya ce wannan hadiri sai mu kaɗo shi, mu koro shi zuwa ga gari da yake matacce, ƙasa da take matacciya, waje da yake bushashe. Allah ya ce fa ahyayna bihil arda ba'da mautiha, to sai mu rayar da wannan ƙasan bayan mutuwarta. Allah ya ce da wannan ruwa da muka zubar a wannan wajen. Jama'a, mun fahimta? Yadda muke zaune yanzu a daidai wannan lokaci, inda za ka je ka shuke gonarka, to ƙarshe ka yi asaran irinka, saboda ƙasar a ƙeƙashe take, a bushe take, a mace take. Idan Allah ya tashi rayar da ita, sai ya saukar da ruwa. Ruwa yana taɓa ƙasa sai ta farfaɗo. Ruwa yana zuba a kanta sai ta farfaɗo. Fa ahyayna bihil arda ba'da mautiha, Allah ya ce sai mu rayar da ƙasa da wannan ruwa da muka saukar daga sama bayan mutuwarta. Allah ya ce kadhalika nushur. Allah ya ce to haka ta da ku zai kasance baki ɗaya. Ba za a yi tashin alkiyama ba? Allah ya ce yadda ka ga ƙasa ta bushe, idan yanzu ka je ka shuka amfaninka ba zai fito ba. Idan aka saukar da ruwa, ya ce ruwan na dukan ƙasa, ƙasan sai ta farfado, yanzu duk iri da yake cikinta sai ya taso. Allah ya ce haka zan tada ku ranar tashin alkiyama. Allah ya ce haka zan tada ku. Kaga dai magana yana ta maimaituwa akan maganan tashi.